Maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na ƙararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka ɗora sabon ɗauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanku da shigowa sashen Zangon Arewa TV. Kar a manta, in yau ne farkon shigowa wannan channel, a danna mana subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yau ma ga wani sabon platform na mun kawo muku da shi, a wanda dama mu wannan channel already kun sani muna yawan kawo muku da platform wanda za a yi making money online. To a yau ma ga sabon platform na mun kawo muku shi. A comment ɗin, a link ɗin yana cikin comment da description na farko na wannan bidiyo. Saboda haka ku biyo mu domin ganin wannan a wato ainihin platform. Ok, to shi dai wannan platform kana buɗe shi za su baka ₦500 ne a cikinsa ko kawai for registration. Then za ka zo ka saka information naka da kuma sauran a bayanai wanda in dai kuka biyo mu za ku ga bayanai kuma da yadda za a yi ka yi register na wannan platform. Yau kuwa. To direct ga dai account ɗina wanda na buɗe. In ka shiga me ɗin nan shine account ɗinka, za ka ga account ɗinka wanda already kana shigo shi za ka shiga misali kamar a in ka shiga withdrawal ɗin nan, gashi nan a wallet ɗinka, a za ka ga gashi nan ga ₦550 wanda today incoming ɗina 50 naira wanda na aiki yau. Yau kuma ga member of agent, shine ainihin member ɗin da kai a referring, wato ainihin kai inviting. To dai wannan platform a sabon platform ne gaskiya, ba mu san yadda tsarin sa yake ba na batun biya da sauransu. Saboda haka bai kamata ku gaggauta sa kuɗi a cikin wannan platform ba, saboda ku dai gwada yin referring ko in ce ku gwada inviting ɗin abokanku a su shiga wannan platform. Ta wannan hanyar baka iya samu ka yi making ɗin kuɗin da zai kai a ka yi withdraw. In ka yi withdraw ka gani, eh, in ma misali kamar upgrading VIP ne, za ka iya yin upgrading VIP. A in ba ka yi inviting ɗin abokinka nan, za ka shiga invitation ɗin nan, za ka shiga invitation ɗin nan, gashi nan duk invitation ₦25 suke badawa. To za ka yi copy link ɗinka a nan, gashi nan copy link ɗin ka ɗau copy link ɗinka, sai ka je ka yi wato ainihin posting ɗinsa a media da kake amfani da ita, Facebook, WhatsApp ko Instagram da sauransu. A to direct ba mu je mu nuna yadda za ku je ku yi wato ainihin sabuwar register. To in ka shiga log out ɗin nan da kamar yadda kake gani, yauwa, sai ka yi submitting. A misali log out, login out za ka yi. To yayin da already ka shiga ka link ɗin da yake cikin description da comment na farko, a nan direct zai kawo ka kamar yadda kuke gani, nan zai kawo ka. Sai ka rubuta phone number ɗinka kamar yadda kuke gani. Ga phone number ɗin nan. Yauwa, already ga number wayar nan na yi putting ɗinta. Sai ka dawo na gida na biyu ka saka password ɗin da za ka yi amfani da shi a cikin wannan platform kamar yadda kuke gani. A ban sa password ɗin da zan yi amfani da shi ta cikin wannan platform. Sai in yi confirming ɗinsa a gida na uku kenan, row na uku. Zan zo in yi confirming a wato ainihin password ɗina. Nan kuma ga invitation code nan. To kai already tunda a follow link za ka yi, za ka ga invitation code ɗin. Amma misali ko ba gan shi ba ko za ka ƙara yin login, a ga invitation code ɗin za ka sa, dan baka saka shi ba ba zai yi ba. Gashi nan a 11 1 11 10 88 shine, dan kana saka shi zai ka zo ka taɓa wannan submit. Gashi nan register successful, already ya yi register kenan. Yawwa, to kana buɗe shi kamar da kuke gani za su baka ₦500 a farkon register kenan. Already in dai ka yi register wannan platform za su baka ₦500, wanda kana shigowa wallet ɗinka za ka ga 500 ɗin da suka baka. Gashi nan mun shigo wallet, to already za ka ga ₦500 ɗin da suka za su sama ita a balance ɗinka. Wanda kana yin aikin yau ne za su baka ₦50, duk aiki ɗaya ₦25 ne. But in dai ka yi aiki biyu, tunda aiki biyu za su baka a kullum, za su zo baka ₦50 kenan. Misali ga inda za ka je kai wa aikin nan, YouTube ne, Twitter, Facebook da Instagram kawai ake wa wannan working a job ɗin a wannan platform. To gashi nan duk wanda ka taɓa nan za su baka ₦25 ne. Gashi nan yana yi the auto processing da gashi nan ya shiga. Za ka ƙara taɓa na biyun ka already. To kana gamawa da waɗannan shi kenan, ka gama abin da za ka yi a yau. Gashi nan ka shiga Facebook ma za ka gani, ka shiga Twitter ma za ka gani, a ko Instagram, duk gashi nan. Yau kuwa wai za su saka mana a ₦50 ɗin da muka aiki da ita a wallet a bayan 'yan wasu sakanni ko 'yan wasu mintuna. But kafin mu gama wannan tutorial ma, Allah da za su sako ₦50 nan ku ganta.
Yau kuwa sai batun upgrading BIP. Upgrading BIP a yanzu ba za mu ce ku yi upgrading BIP ba a wannan platform, saboda platform yanzu ana dan samun matsaloli ne, shi yasa ba za mu ce direct ayi upgrading BIP ba. Amma ga mai niyyar yin upgrading BIP, gashi nan a za ka yi upgrading ₦600, kuma sai kuɗinka ya kai ₦300 ne za ka iya, a misali a BIP 1 kenan, za ka iya fara earning money a cikin sa. Gashi nan a duk revenue ɗaya daily, gashi nan za ka samu ₦249 a for one task. Kaga kenan a kullum za ka iya samun 1,000 in ka yi a upgrading BIP ɗinka daga BIP 1, daga 0 BIP ya koma BIP 1. Yawwa. Yanzu abin da ya rage, za ka shiga me ɗin nan. In ka shiga me ɗin nan domin ka je ka saka a bank information ɗinka da sauransu, ko dan bari in fara saka information ɗin cikin wallet domin shi ya fi amfani wajen withdrawal da sauransu. To already in ka shigo withdraw ɗin nan, za ka zo domin ka saita yadda za ka yi withdraw ɗin kuɗinka yayin da kai earning ɗin kuɗin da za ka je ka yi withdraw. Za ka yi ga set withdraw account ɗin nan da kuke gani. Za ka zo ka direct ka saka sunan da kake amfani da shi a bankin ka kamar yadda kuke gani. Za ka saka misali kamar sunan da kake amfani da shi a bankin ka. Then sai gida na biyu, row na biyu kenan, za ka zo, sorry. Yawwa, in ka saka sunan da kake amfani da shi a bankin ka, then sai ka zo ka saka a account number ɗin da kake amfani da ita, sai ka saka mobile number ta ka, phone number wayar ka kenan. Then za ka saka sunan bankin da kake amfani da shi, wanda in ka shiga za ka ga sunan bankuna ne da yawa. Duk wanda kake amfani sai ka yi a clicking nasa ka saka shi. Then za ka saka withdraw a setting naka, za ka je ka saka withdraw password ɗinka, wanda za mu je mu nuna muku yanzu yadda za ka saka withdraw password ɗinka. To direct gashi nan, canji a withdraw, a canji a withdraw password. Anan za ka zo ka yi change withdraw password, wanda in ka shiga me ɗin nan za ku ga yadda za ka je ka saka information ɗinka da sauransu. Again, wasu information ne daban, wa'incan withdraw information ne, wa'innan kuma personal information ne, a information ɗinka kenan. Ga su nan wanda already ka saka su dama already tun a buɗe a wannan account. Mun gode, kar manta da wato ainihin danna subscribing. Yawwa, to direct yayin da ka gama za ka shigo cikin wallet ɗin nan, gashi nan cikin wallet. In ka shigo wallet sai ka shiga withdraw. In za ka yi withdraw kuɗin ka, in kuɗin ka ya kai ka yi earning ɗin money da ya kamata ka yi withdraw. Amma ina mai baku shawara a cikin wannan platform kuna yin referral, domin referring gaskiya ba ƙaramin taimaka muku zai yi wajen ku samu kuɗi a wannan platform ba. Direct za ka saka password ɗin nan naka wanda ka saka already kamar yadda kuke gani. Za ka saka password ɗinka kamar yadda kuke gani. Sai kuma ka zo ka saka amount ɗin money ɗin da za ka yi withdrawing. A gida na uku kenan, row na uku. Dama row na farko already Najeriya ce ƙasar ka ce, already za a sa ma sunan ƙasar da kake amfani. Then a lokacin da suke yadda a musu withdraw a cikin wannan platform, za ka iya withdraw ne kaɗai a ta ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Gashi nan 18 PM, 18 PM in kai minus 12 zai baka 6 wato ainihin PM ne. To a lokacin kaɗai za ka iya withdraw ɗin a kuɗinka na wannan. Dan za su ɗauki 15% na cikin kuɗin da kai withdraw for revenue, shine wato ainihin haraji wanda za ka biya. Yauwa, dan kuma a withdraw ɗin, in kai withdraw ɗin zai iya ɗaukan 24 hours bai zo maka ba, domin kun san kuɗi ne zai fita daga wallet zuwa wannan. Yauwa, gashi nan kun ga kafin ma mu gama tutorial ɗin nan, gashi nan har ₦50 da muka yi earning ɗazu ta shigo a cikin ikon Allah. Gashi nan already main balance ɗin ya zama 5 point 550.00. Then a nan za a saka maka number of mutanen da ka yi wato ainihin agent. A nan kuma agent rebate, kuɗin da suka shigo maka ta agent ɗinka. Then the minimum withdraw a cikin wannan platform ₦300 ne, a ₦3,000 ne. Then minimum kuɗin da zaka iya withdraw ta cikin wannan platform. Saboda haka ku jarraba shi domin wannan platform ɗin maybe ba su biya, tunda kuna gani dai a platform da dama sun biya, mun nuna muku. Then in wannan ma suka wannan zaka iya wannan. Da nan kuma wannan gun da kuke gani kamar alamar calling, ba calling ba ne, a gu ne na shelf. Misali kana da buƙatar taimako na wani customer care ɗinsu ne dai a gun. Duk wani tambaya zaka iya shiga, zaka iya shiga ta WhatsApp ne ko ta Telegram da sauransu don ka tambaye su wani abu da ya shige ma duhu su amsa maka.